Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Wanda ka gan shi duk wajen nan, babba ne da yaro, ba dan akwai tica ba.
Lafiya kuwa, Malam Sani?
Lafiya lau, me ka gani?
Na ganka a gida ne, kuma yau Monday. Kamata ya a ce kana can makaranta kana koyar da yara.
Gaskiya ne, Malam Amadu, amma ka san an min transfer ko?
A'a, ban sani ba. Ina aka mai da kai?
An maida ni wata makaranta can garin Jauro Sale, kuma ka san garin lungu ne.
Tabbas garin lungu ne sosai ma, Malam Sani.
Wato Malam Amadu, akwai matsaloli a makarantunmu na karkara.
Wani irin matsaloli kuma, Malam Sani?
A makarantunmu na karkara, da zarar an ce damuna ta zauna, an fara sharar gona zuwa shuka, har sai an gama aikin gona kaf kafin ka ga wani ɗalibi ya zo makaranta. Ko ka je, sai dai ka zauna kai kaɗai a makarantar, ba kowa. Gashi kullum sai na sa fetur na 1000, shi zai kai ni ya dawo da ni, Malam Amadu.
Haka ne.
Kuma mafi yawancin makarantun haka abun yake faruwa.
Amma gwamnati ta san cewa hakan yana faruwa?
Sun sani, kullum ƙoƙarin tura ma'aikatun ilimi suke saƙo da lungu don wayarwa iyayen yara kai, don ilimin yaransu shine abu mafi mahimmanci a gare su don inganta rayuwarsu a nan gaba, ganin cewa sun zama nagari ko don jagorancin al'umma.
Maganar ka gaskiya ne, domin ilimi shine gishirin rayuwar ɗan adam, kuma gwamnati tana iyakar ƙoƙarinta. Mu dai fatanmu gwamnati ta ƙara hoɓɓasawa wajen ƙara gina ajujuwan karatu domin ƙara ƙarfafa gwiwar iyayen yara da malamai baki ɗaya. Allah kyauta.
To madalla, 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 madalla.
Ya gangaro ta London, ya zo gida i zauna, ya yi gida da moto, sannan
Ku tura 'ya'yanku makarantun da aka gina.
Don sama 'ya'yanku ingantaccen ilimi.
Don zamowa iyaye nagari a nan gaba.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi.
Na gane ku ticoci, aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke ba, taimakon ƙasa kuke yi.